Amincin Allah da rahamarsa tare da albarkarsa su ƙara sauka ga ma'abota kallon wannan tasha ta mai tarin albarka, wato Shaidan Musibi. Sunana Zainab Abdullahi. Abu Abdullah alaihi salam yana cewa, haƙiƙa abinda mutum zai gani na gaskiya da kuma ƙarya yana da ƙofa guda ɗaya na shiga da kuma ƙofa guda ɗaya na fita, wato ma'ana ita ce zuciya. Duk abin da mutum zai gani wanda ya kasance ba gaskiya ba ne, yana farawa ne daga abin da mutum zai gani a farkon daren shi. Zai zamana ba gaskiya ba, zai zamana kuma ba alkhairi a cikin wannan abun wanda mutum zai gani a farkon kwanciya barcin shi, wato farkon dare kenan. Haka zalika abin da zai zama gaskiya na daga abin da mutum ya gani yana farawa ne daga tsakiyan dare zuwa ƙarshen dare, wato farkon fitowan alfijir kenan. To duk abin da mutum zai gani daga wannan lokacin zai kasance gaskiya, sai dai idan mutum yana cikin yanayi na janaba ko kuma yana cikin yanayi na rashin tsarki, to wannan zai iya kasancewa ba gaskiya ba ne. Ko kuma zai iya kasancewa mutum bai yi addu'a ba ne a yayin da zai kwanta bacci, kuma bai nemi tsari a wurin Ubangiji ba daga sharrin sheɗan da kuma duk wani abin ƙi. Hakika duk abin da mutum ya gani daga farkon daren shi, to ya sani cewa ba gaskiya ba ne. Yana da kyau idan mutum ya yi mafarki ko kuma ya ga wannan abu, to ya nemi tsari a wurin Ubangiji. Haka zalika duk abin da mutum ya gani a tsakiya ko kuma ƙarshen daren shi, haka zalika 'yan abu ne mai kyau, sai ya nemi tabbatuwar Allah subhanahu wata'ala akan abin. Idan kuma sharri ne, sai ya roƙi Allah subhanahu wata'ala ya kare shi daga wannan sharri akan abin da ya gani. Iya abin da nake tafi da shi kenan a daidai wannan lokaci. Ku kasance tare da ni wani lokacin domin jin me nake tafi da shi. Sannan kar ku manta ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, shi zai ba ku damar kasancewa tare da mu a koda yaushe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.